Godiya ga Allah Maɗaukaki wanda ya nufe mu da gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan sabon masallaci na Juma'ar Zango na Gwagwalada. Sannan muna godiya ga shugabanni waɗanda suka taimaka wajen ginin masallacin nan, da jama'a masu yawa waɗanda suka taimaka da dukiyarsu, da waɗanda suka taimaka da jikunansu, da ma waɗanda suka taimaka da iliminsu. Hakanan waɗanda suka taimaka wajen shirya wannan tafsiri, shi kansa Alaramma wanda aka aiko mana don gabatar da wannan tafsiri, Malam Ismail Abubakar Maiduguri, muna godiya gare shi da ya samu damar halarta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin waɗanda suke samun babban rabo a wannan wata mai albarka. Tafsirinmu na wannan shekara za mu gabatar da shi ne a cikin Suratu Ali Imran. Kuma a yau 1 ga watan Ramadan za mu fassara ayoyi guda uku daga aya ta 98 zuwa aya ta 101 insha Allahu. Ayar da Allah Maɗaukaki yake ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: "Qul ya ahlal kitab
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam: "Qul ya ahlal kitabi", kace ya ku masu littafi, "lima takfuruna bi ayati Allah", don me kuke kafirce ma ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun. Wa hadha jawabun nida. Allah mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Allah yake: "Qul ya ahlal kitabi lima tasudduna"
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله، لم تصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا، وتبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce: "Qul ya ahlal kitabi", kace musu ya ku masu littafi, wato ana nufin Yahudu da Nasara, "lima tasudduna an sabilillah", don me kuke hana wasu bin hanyar Allah? Man amana, wato wanda ya imani, kuna ƙoƙarin ku kawar da shi daga hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala, tabghunaha iwajan, kuna son hanyar Allah ta zamanto karkatacciya, wa antum shuhada, alhali ku kuna masu shaida, wato akan cewa abin da kuke yi nan ba daidai ba ne. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah bai kasance rafkanan ne game da abin da kuke aikatawa ba. Waɗannan ayoyi guda uku, قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. Allah Maɗaukaki ya yi magana a cikin waɗannan ayoyi guda biyu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya tabbatar da mu'ujiza ta Alƙur'ani. Wato waɗannan ayoyi akwai mu'ujizar Alƙur'ani a ciki, saboda Allah Maɗaukaki yana karantar da musulmai halin ahlul kitabi tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa ranar alkiyama, halin su guda ne. Don haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai ce lima kafartum, don me kuka kafirce ba, sai ce lima takfuruna, don me kuke kafircewa, saboda hali ne guda na Ahlul kitabi a tun daga zamanin farko har zuwa zamani na ƙarshe. Waɗannan mutane wato mutane ne waɗanda suke ƙin gaskiya da gangan, sannan suna ƙaunar su ga addinin Allah Maɗaukaki ya karkace. Wanda mafi kusancin misali wanda za ka ɗauka akan haka shine abin da ke aukuwa a Najeriya a wannan lokaci game da yadda kafirai suke kyamar a buɗe bankunan musulunci.
Akwai musulman da sun ji labarin cewa akwai ayoyi a cikin Bible waɗanda suka tabbatar da cewa Allah Maɗaukaki ya haramta cin riba. Kun ga riba ɗin nan ba haram bace ga musulmi kaɗai, wato hatta a cikin littafin nasu. Idan ka duba za ka ga surori da dama da kuma ayoyi da dama waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta riba. Alal misali, a littafin, in ka duba King James Version, littafin Exodus sura ta 22 aya ta 25, da littafin Deuteronomy sura ta 23 aya ta 19 zuwa 20, da littafin Nehemiah sura ta 5 aya ta 7 zuwa ta 10, da littafin Proverbs sura ta 28 aya ta 8, sannan da littafin Isaiah sura ta 24 aya ta 2, littafin Jeremiah sura ta 15 aya ta 10, sannan littafin Ezekiel sura ta 18 aya ta 8 zuwa ta 13 da kuma aya ta 17, da kuma sura ta 22 aya ta 12, da littafin Matthew sura ta 25 aya ta 27, da littafin Luka sura ta 19 aya ta 23. Ba sai mun karanta abin da ke cikin waɗannan littafai ba. A dunkule kaga ba wuri guda ba, ba wuri biyu ba, wallahi akwai guraren da chapter guda, wato sura guda gaba ɗaya tana magana ne akan riba. Don haka matsala ta riba yanda ta zo a cikin Bible, wallahi ba ta zo cikin Alkur'ani ba. Yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta riba a cikin Bible, bai haramta shi a cikin Alkur'ani ba. Wato abin nufi, cikin Alkur'ani wuraren da Allah ya magana akan cin riba ba su da yawa, saboda ana magana ne da mutane masu tsaftan zukata. Idan mutane suna da zukata masu tsafta, ba sa bukatan bayani mai yawa, bayani kaɗan ya ishe su. Don haka aya guda mu a wajenmu musulmai idan ta haramta riba, to har abada ba za mu taɓa halatta riban nan ba. Ba ma buƙatar a samu ayoyi masu yawa, amma saboda Allah ya kawar da gardaman kafiri, wallahi ya saka maganganu akan riba a cikin littafin Bible wurare da dama. To amma duk da haka, ka duba a yanzu ƙungiya ce ta CAN take ma faɗa da wannan shiri na ƙoƙarin a kafa bankin musulunci. Me dalili? Sai ka dawo ayoyin da muka karanta a yanzu. Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati Allah, dan me kuke kafirce ma ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malu. Shi ko Allah yana mai shaida akan abin da kuke aikatawa. Allah ya sake cewa qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillah, dan me kuke ƙoƙarin ku hana wasu bin addinin Allah, wato man amana tabghunaha iwajan, kuna son addinin musulunci ya zamanto a karkace, wa antum shuhada, alhali ku, wato da aka ce wa antum shuhada, jumlatu tabghunaha haliya min fa'il tasudduna. In ka duba aljami'u li ahkam alquran, littafin tafsiri na al-imam al-Qurtubi, yana cewa Allah yake dan me kuke hana mutane su bi addinin Allah, wa antum shuhada, bi ma'ana wa antum uqala, alhali ku kuna da hankali, kun san cewa addinin Allah shine addinin gaskiya. Wato tasrifuna an dinillahi man amana wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malu. To shi kuma Allah ba a rafkane yake game da abin da kuke aikatawa ba. Kaga wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani. Allah ya faɗi halin Ahlul kitabi na zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya dace da halin Ahlul kitabi na wannan zamani. Don haka ayoyin nan babu shakka mu'jiza ne. Wato su kullum ƙoƙari suke su hana mutane su bi addinin Allah, kuma sun san abin gaskiya ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala, mu a wajen mu musulmi, wato ba mu da gata kamar sa. Saboda haka Allah ya gaya mana duk abin da zai zama to fitina gare mu a cikin Alqur'ani. Shi yasa bayan Allah ya faɗi waɗannan maganganu guda biyu, sai kuma ya kawo aya ta 100 ta suratu Ali Imran, ya ce ya ayyuhal
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين كفروا يردوكم يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب
Alladhina utul kitaba. Yaruddukum.
من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba, in kuka bi wani yanki na waɗanda aka ba su littafi, dan in kun bi nasara kun bi wani yanki, in kun bi yahudu kun bi wani yanki. Wato muddin za ku zama kuna bin abin da Ahlul kitabi suke tsarawa, yaruddukum ba'da imanikum, za su mai da ku ku yi ridda a bayan kun yi imani. Allah shi kare. Yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku kafirai a bayan da kuna da imani, saboda su da gangan suke watsi da ayar Allah. Za su yi faɗa da gaskiya, kai ka ɗauka ba su san cewa wannan abin gaskiya ne ba, alhali kuma da gangan suke yi. Sai Allah ya ce wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaykum.
وكيف تكفرون وأنتم تتلي عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa kaifa takfuruna, ta ya za a yi ku kafirce ma Allah ko musulmai? Yanzu kana tsammanin duk ƙoƙarin da suke yi su hana a kafa bankin musulunci za su ci nasara akan musulmai? Ba za su taba cin nasara ba. Allah ya ce ta ya za a yi ma ku kafirce ma addinin Allah? Yaya za a yi musulmi ya fito da bakinsa ya ce baya ƙaunar bankin musulunci? Allah ke gaya ma sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah. Ya za a yi ku kafirce ma Allah gashi ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, sannan cikin ku akwai manzon Allah yana da rai. Ba zai taɓa yiwa wani kafiri ya samu nasara akan sahabin Annabi Muhammad ba. Manzon Allah yana da rai, yana karanta wa sahabbai alqur'ani, a ce kuma kafiri ya yi nasara wajen ƙoƙarin ɓata tunanin sahabin manzon Allah. Sai Allah ya ce ba zai yi ba. Ne ya ce wa man ya'tasim billah, wanda duk ya nemi tsaro na Allah, ba wai sai wanda ya zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, faqad hudiya ila siratin mustaqim. To hakika wannan an shirye shi ta farki madaidaici. Kalma ta al-i'tisam, wanda duk yayi riko wato da igiyar Allah, wanda ya nemi tsaro na Allah, to wannan mutumin ya samu shiriya zuwa ga tafarki madaidaici. Kamar albishir Allah yake mana mu musulmai, ko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba shi da rai, to duk wanda ya nemi tsaron Allah to babu shakka Allah ya isa mishi. Don haka kenan muna riƙe da littafin Allah kuma muna riƙe da sunnar Manzon Allah, babu yanda za a yi kafiri ya ci nasara a kanmu. Dama in kaga kafirai suna cin nasara to babu shakka an yi watsi da ko dai alqur'ani ko an yi watsi da sunnar Manzon Allah kenan. Akwai littafin da Ibn Hajar al-Asqalani, Allah madaukake masa rahama, ya rubuta musamman akan wannan aya. Wa kaifa takfuruna, ta ya za a yi ku kafirce ku musulmai, wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, cikin ku akwai manzon Allah. Ya za a yi ku kafirce? Sai Allah ya ce wa man ya'tasim billah, wanda ya nemi tsaro na Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim. To hakika an shirye shi zuwa ga tafarki madaidaici. Akan haka Ibn Hajar al-Asqalani ya rubuta littafi wanda yake kira al-i'tisam bil kitabi was sunna. Idan kana son ka samu tsaro na Allah to sai ka koma ga Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Littafi guda ya rubuta akai. Kaga Allah yana gaya masa sahabbai, babu yanda za a yi sahabbai ku kafirce tunda ana karanta muku Alqur'ani, sannan cikin ku akwai Annabi Muhammad, ana karanta muku Alqur'ani, ga manzon Allah yana tare da ku. Wa kaifa takfuruna, ta ya za a yi a ce ma har ku kafirce? To sannan sai Allah Yace wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wanda ya nemi tsaro na Allah, wannan yana samun shiriyar Allah ga tafarki madaidaici, wanda kamar yana nuna maka cewa ko da baka yi zamani da annabi ba, in dai ka nemi tsaron Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka tsaronsa. Ibn Hajar al-Asqalani don haka ya rubuta wannan littafi wanda ya masuna al-i'tisam bil kitabi was sunnah. A cikin littafin sai yana cewa la ismata li ahadin illa fi kitabillah aw fi sunnati rasulih aw fi ijma'il ulama'i ala ma'nan fi ahdihima. Babu wani mutum wanda zai samu tsaro face sai ya koma ga littafin Allah, a matuƙar wannan mutumin musulmi ne, kuma ya koma ga sunnar Manzon Allah ko kuwa haduwar fahimta ta malaman sunna. Dalilin sa wannan ayar da Allah maɗaukaki yake magana akai, aya ta 101. Kuma abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa gaskiya ne, saboda akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta shi cikin Sahihu Targhib wa Tarhib da Kitabu Sunna da kuma Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 713, hadisin Abu Shuraih al-Khuzai ya ce kharaja alaina Rasulullah. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya same mu mu sahabbai, ya fito daga cikin gidansa. Faqala, sai ya ce mana: "Abshiru, abshiru, albishirunku, albishirunku." Yana gaya masahabbansa: "Alaysa tashhaduna an la ilaha illallah wa anni rasulullah? Ashe babu ashe da cewa babu abin da ya cancanta a bauta masa face Allah, kuma ba kwa shaida cewa ni manzo ne na Allah? Shin kun shaida haka?" Sahabbai suka ce: "Na'am ya Rasulullah, mun shaida babu abin da ya cancanta a bauta masa face Allah, kuma mun shaida cewa kai manzo ne na Allah." Manzon Allah ya ce: "To albishirinku." Sau biyu yana faɗan maganar abshiru, abshiru, albishirinku, albishirinku. Wato manzon Allah ya fito daga gida da farin ciki saboda ya samu wani alwashi, wani tabbaci daga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa mabiyansa za su samu tsaro ko da bayan tafiyar shi. Don haka musulmai, ko da babu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna da tsaro wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ranar da manzon Allah ya samu wannan albishir din, ya fito yana tambayar sahabbansa, saboda sharaɗin samun wannan tsaro shine tabbatan kai musulmi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su: "Alastum tashhaduna an la ilaha illallah? Shin kun shaida babu abin da ya cancanta abota musu face Allah?" Suka ce: "Mun shaida." "Wa anni rasulullah? Kun shaida cewa ni manzo ne na Allah?" Qalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa. Sai manzon Allah ya ce: "To abin da yasa na fito ina muku albishir, fa inna hadha alquran, kun ga wannan littafin alqur'ani ɗin nan, sababun, wata igiya ce, tarafuhu bi yadillah, gefe guda yana hannun Allah, wa tarafuhu bi aydikum, gefe guda kuma yana hannayenku. Fatamassaku bihi." Manzo Allah ya ce masahabbai: "Ku yi riko da wannan igiya, fa innakum lan tadillu, matuƙar kun yi riko da wannan igiya har abada ba za ku bace ba, walan tahliku ba'dahu abadan, kuma ba za ku samu halaka ba har abada, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ingantacce. Kaga wannan albishir da ya zo ga manzon Allah, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana gaya masa habbansa: matuƙar kun yarda babu abin da ya cancanta a bauta masa face Allah, kuma kun yarda ni manzo ne na Allah, to albishirin, alqur'anin nan igiya ce, gefen ta guda yana hannun Allah, gefen ta guda yana hannun. Kenan idan kana son ka isa ga Allah, to ga igiya. Fatamassaku bihi, manzon Allah yake sai ku riƙe wannan igiya. Mecece igiyar? Ita ce alqur'ani. Fa innakum lan tadillu wa lan tahliku ba'dahu abadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar kun yi riko da alqur'ani, ba za ku taba bacewa ba, sannan kuma ba za ku taba halaka ba. Idan aka ce halaka, babu wata musiba da za ta aukan muku matuƙar kun yi riko da alqur'ani. A kullum kaga fitina ta samu musulmai, babu shakka an yi sakaci wajen riko da littafin Allah. Allah shi samu gani. Akwai hadisin da ya zo cikin al-Musannaf na Abdullah bin Muhammad bin Abi Shayba, Hadisi na 4381, hadisin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa kitabullahi, littafin Allah, huwa hablullahi almatin, wata igiya ce ta Allah, igiyan tana da ƙarfi, don haka ko da mutanen duniya gaba ɗaya za su makale ma wannan igiya ba za ta tsinke ba. Wa huwa dhikrul Hakim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce littafin Allah shine zikiri na Allah Tabaraka wa ta'ala mai hikima. Wa huwa Siratul Mustaqim, kuma littafin Allah shine tafarki madaidaici. Huwa allazi man amila bihi ujira. Littafin Allah shine littafin da in mutum yayi aiki da abin da yake cikin sa zai samu lada. Wa man hakama bihi adala, wanda yayi hukunci da littafin Allah to babu shakka zai yi adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man da'a ilaihi, wanda ya kira mutane zuwa ga alqur'ani, hudiya ila siratul mustaqim, to Allah zai shirye da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yayi umarni mu yi riko da littafin Allah saboda maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa wato alqur'ani wata igiya ce ta Allah, gefe guda yana hannun Allah sannan gefe guda yana hannayenmu. Idan mun riƙe shi to za mu isa ga Allah, za mu samu taimakon Allah. In mun sake shi to ba za mu samu taimakon Allah ba. Don haka in ka duba cikin alqur'ani, kamar misali a cikin suratul Zukhruf aya ta 43, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam fastamsik billazi uhiya ilayka.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam fastamsik billazi uhiya ilayka, ya kai Muhammad sai kai riko da abin da muka yi wahayinsa gare ka, innaka ala siratin mustaqim, lalle kai kana kan tafarki madaidaici. Me yasa? Saboda wanda ya riƙe alqur'ani shine yake kan Siratul Mustaqim, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ina cewa wa man da'a ilaihi hudiya ila siratin mustaqim, ko kamar yadda Allah ya faɗa a suratu Ali Imran wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Allah ya kira mu mutane gaba ɗaya a suratul Nisa aya ta 174 ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, lalle wata hujja ta zo muku daga wajen Allah. Wa anzalna ilaykum nuran mubinan, kuma mun saukar muku da wani haske mabayyani. Fa amma allazina amanu billahi wa atasamu bihi.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Allah ya ce fa amma alladhina amanu billah, waɗanda suka yi imani da Allah, wa atasamu bihi, suka nemi tsaro da Allah, wa atasamu billah, sun nemi tsaro wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu, Allah zai shigar da su cikin wata rahamarsa, wa fadlin, da kuma wata falala, wa yahdihim, Allah zai shiryar da su ilaihi siratan mustaqima. Kaga kenan alqur'ani shine da littafin da yake kai ga tafarki madaidaici. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi riko da alqur'ani, ya kira mu mu yi riko da alqur'ani, sannan ya tabbatar da cewa mutumin da ya zama munafiki, wannan mutumin bai samun tsaro nashi, kamar yadda yake faɗa a cikin suratul Nisa aya ta 146 yana cewa innal munafiqina fi darkil asfal.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Illa alladhina tabu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Yana cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Allah shi kare. Munafikai su ne ake sa su a ƙarƙashin wutan jahannama. Walan tajida lahum nasira, ba ka sama musu wani mai taimako. Sai Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara aikin su, wa atasamu billah, suka yi riko wato da Allah, da ma'ana sun nemi tsaro wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wa akhlasu dinahum lillah, fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Wannan dalilin yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah madaukake masa rahama, a littafinsa da ake kira al-Fawaid, yana mujalladi na farko shafi 82, da kuma littafinsa da ake kira Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana da babi wanda ake kira manzilatul i'tisam. Ibn al-Qayyim yayi babi musamman a littafinsa da ake kira Madarijus Salikin, yana magana akan matsayin neman tsaron Allah, yana mujalladi na farko shafi 459. Ibn al-Qayyim ya ce manzilul i'tisam, matsayi wato masauki, bi ma'ana dan ya tsara littafin ne a wani tsari wato kamar na matakai na bayin Allah Tabaraka wa ta'ala waɗanda ya zamanto waliyan Allah yanda suke bautan Allah, sai ya musu tsari matakala matakala a cikin wannan littafin. Shi yasa yake kiransa Madarijus Salikin, matakai na masu ibada. In ka yi ibadar ka ta kai ta kaza, to ka kai mataki na kaza. In ibadar ka ta wuce kaza, ta kai mataki na kaza. Haka ya rubuta littafin. A ciki akwai matakin da ya masa suna manzilatul i'tisam, wato masaukin neman tsaron Allah. A wannan babi sai ya ce manzilul i'tisam wa huwa nau'an, wato nau'i biyu ne hanyar neman taimako wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya zo cikin Alqur'ani. Na ɗaya, i'tisamun billah, neman taimakon shi kansa Allah, wato neman taimako daga wajen Allah shi kansa. Hanya ta biyu, i'tisamun bi hablillah, neman taimako ta hanyar riko da igiyan Allah. Kaga kenan kana da hanyoyi guda biyu na samun taimakon Allah, ko dai ka nemi taimakon nan kai tsaye wajen Allah, wanda shine al-i'tisamu billah, ko kuwa ka nemi taimakon Allah amma ta yin riko da igiyar Allah. Saboda haka yasa Allah subhanahu wataala yake cewa fa ammal ladzina amanu billahi wa aqsamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Don haka akwai bambanci tsakanin neman taimakon Allah da kuma neman taimako ta riko da igiyar Allah. A kowane ɗaya daga cikin su halal ne. A cikin wannan babi yana bayani ya ce wa madaru sa'adati dunyawiyya wal ukhrawiyya, jin daɗi na duniya da na lahira suna samuwa ne alal i'tisamu billah, idan an nemi taimako na Allah, wal i'tisamu bi hablihi, ko kuwa an nemi taimakon Allah ta wajen riko da igiyarsa, wato ta hanya biyu ɗin nan. Mutumin da bai samu taimakon Allah kai tsaye ko kuma ta hanyar riko da addinin Allah ba, wannan bai samun as-sa'ada al-haqiqiyya ta duniya ko kuma ta lahira. Allah shi samu gadi. Ibn al-Qayyim ya ce wala najata illa liman tamassaka bi hatayn al-ismatayn, babu tsira sai ga wanda ya riko da waɗannan wato ababe na neman taimako, ko dai ka nemi taimako kai tsaye daga Allah, ko kuwa ka nemi taimako ta hanyar riko da igiyar Allah din. Sai yayi bayani saboda ya bambanta abubuwa guda biyu ɗin nan. Fa amma al-i'tisamu bi hablihi, yaya ake neman taimakon Allah ta riko da igiyarsa? Sai ce fa innahu ya'simu min ad-dalala. Na'am, idan Allah ya baka wannan taimako to kana samun tsira daga bata. Wal i'tisamu bihi, in ka samu taimako daga Allah kai tsaye kuma ya'simu min al-halaka, shi ne mutum yake tsira daga halaka. Wato abubuwa guda biyu. Sai ya ba da misali ya ce fa inna sa'ira ila Allah, idan kana tafiya zuwa ga Allah, ka sa'iri ala tariqin, kamar mutum ne ya kama wata hanya yana tafiya. Idan mutum ya ɗauki hanya yana tafiya nahwa maqsidihi fa huwa muhtajun ila hidayati tariq.
Ka hau hanya za ka tafi Kano, to babu mamaki baka taɓa zuwa Kano ba, kana buƙatar wanda zai nuna maka hanyar zuwa Kano, wanda shi ake cewa jagora. Sannan na biyu, as-salamatu fiha, kana buƙatar ka samu lafiya a wajen tafiyar da zaka yi akan hanyar nan daga nan zuwa Kano. Kaga abubuwa biyu kenan, wanda zai maka jagora saboda baka san hanyar ba. Na biyu, kariya saboda tafiyar da zaka yi, zaka tafiya cikin dazuka, zaka iya haɗuwa da mugaye da miyagun dabbobi da sauransu. Don haka kana buƙatar tsaro, kana buƙatar sanin hanya, kana kuma buƙatar tsaro. Abubuwa guda biyu kenan. Sai yake fala yasilu ila maqsidihi illa ba'da husuli hadain al-amrayn lahu. Babu yanda za a yi mutum ya isa Kano sai ya samu cimma abubuwa guda biyu ɗin nan, sanin hanya da kuma cikakken tsaro game da tafiyar da zai yi. Dan in baya da tsaro to tafiyarsa ba za ta yi ma'ana ba. Haka nan kuma idan bayi da guziri da sauransu. Sai ya ce to faddalilu kafilun bi ismatihi min ad-dalala. Idan mutum ya samu kamar wani mai mota sai ya ce to ga mota zan ɗauke ka zuwa Kano. Kaga shi wannan da yake aikinsa ne, ya riga ya san hanya, ya ce zai ɗauke ka, to game da sanin hanya wannan an wadatar da kai kenan. Abin da ya rage maka shine samun tsaro. Wannan dai ya wadatar maka sanin hanya, wa an yahdihu ila tariq wal udda wal quwwa was salah allati biha tahsulu lahu salama min quta'i tariq wa afatiha. To fal hablu ya ce fal i'tisamu bi hablillah. Idan mutum aka ce ya nemi tsaro ta riko da igiyar Allah, yujibu lahu hidaya. Idan ka riƙe igiyar Allah, kamar mutum ne ya samu mota, ya samu jagora wanda zai kai shi Kano. Amma da guzurin tafiya da samun tsaro a hanya duka ba sa cikin wannan hanyar da kake, kana buƙatan su ne, wani taimako ne na daban. Wannan kuma taimako ana samun shi ne kai tsaye, ba sai an yi riko da igiyar Allah ba, ana samu kai tsaye ne daga Allah. Don haka bambancin tsakanin neman tsaro daga Allah da kuma neman tsaro ta riko da igiyar Allah. Kaga kana tafiya ka samu mota, ka samu direba, na'am, wannan kamar wanda kenan yake so ya isa ga Allah, saboda haka sai ya kiyaye ibadarsa, yana sallah yanda ya kamata, yana azumi yanda ya kamata, yana bin dokokin Allah. To wannan shi ake cewa al-i'tisamu bi hablillah. Kana neman tsaron Allah amma kayi riko da igiyan Allah. Saboda haka duk wanda ke kulawa da sallah, yana kulawa da azumi, yana kulawa da haji, yana kulawa da zakka, idan wata doka ta zo yana ɗauka, to wannan mutum ya yi riko da igiyar Allah, ko da bai nemi taimakon Allah ba yana samun tsaro na musamman. To amma duk da haka yana buƙatar kuma wani tsaro na daban, saboda idan kana sallah, yanzu nan muna sallah a cikin masallaci, muna buƙatar tsaro. Wa zai iya ba mu wannan tsaro? Allah shine kawai. Saboda sallar da muke yi ba za ta kawo mana wannan tsaro ba. Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda zai iya ba mu wannan tsaro. Don haka yasa a cikin Alkur'ani zaka ga wani guri Allah yakan ce ku yi riko da shi kai tsaye, wani guri sai ya ce ku yi riko da igiyarsa. Wajen da Allah madaukake ya ce ku yi riko da igiyarsa, yana nufin ku yi riko da ayyukan ibada waɗanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta da ku. Idan aka ce ku yi riko da Allah, to ana nufin idan kana neman gudunmawar Allah, ka ɗaga hannuwanka ka roƙi Allah shi kaɗai, kada a samu kana haɗa shi da wani abu. Wannan shine riko da Allah kai tsaye, riko da igiyar Allah kuma shine riko da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi maganganu akan bambancin abubuwa guda biyu ɗin nan a littafansa guda biyu ɗin nan da muka karanta, al-Fawaid da kuma Madarijus Salikin. Allah madaukake masa rahama. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana duk mutumin da yayi riko da igiyarsa to zai samu tsaronsa, wato zai samu kariyar shi, kamar yadda manzon Allah ya fito daga cikin gida yake gaya masa abbansa, albishirinku, albishirinku, kun ga alqur'ani igiya ce, gefen ta guda yana hannun Allah, gefen ta guda yana hannunku. Manzon Allah ya ce tamassaku bihi, ku yi riko da alqur'ani sosai, saboda duk wanda ya riƙe alqur'ani to babu shakka zai samu gudunmawar Allah, saboda ya yi riko da abin da ya haɗa shi da Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine alqur'ani. Kaga kenan manzon Allah yana karantar da mu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin suratu Ali Imran, yana cewa wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim.
Wanda duk ya nemi tsaro na Allah, to wannan yana samun shiriyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar misali akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud, shi ma yana cewa inna hadha alquran huwa hablullah, wannan alqur'ani igiya ce ta Allah, wa huwa nurul mubin wa shifaa'un nafi'u wa ismatu man tamassaka bihi. Yana cewa alqur'ani haske ne mabayyani, alqur'ani waraka ce mai amfanarwa, wa ismatu man tamassaka bihi, sannan tsaro ne ga wanda yayi riko da alqur'ani, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa najatu man tabi'ahu, sannan wanda ya bi alqur'ani yana samun tsira. Sayyiduna Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu shi ma mun karanta hadisin sa wanda yake cewa hablullahi almatin wala taqtalifu bihi al-alsunu, igiyar Allah mai ƙarfi wato ita ce alqur'ani, wanda harshe yawan harsuna ba su saɓani game da shi, wala yakhlaqu ala kasratir raddi. Sayyidina Ali yana cewa alqur'ani shine littafin da baya tsufa saboda yawan karatu, ko da yaushe ka zo karatun sai ka same shi sabo fil. Wannan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ba ma maganar Sayyidina Ali bace. Yana cewa wala yashba'u minhu ulama, malamai ba su koshi da ilimin da ke cikin alqur'ani. Sannan akwai hadisin Abu Huraira wanda yake cikin littafin Muwatta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yarda lakum salatan, Allah ya yarda da abubuwa guda uku game da ku, wa yaskhatu lakum salatan, Allah ya kyamaci abubuwa guda uku game da ku. Yana fushi da abubuwa guda uku, Allah yana yarda da abubuwa guda uku. Yarda lakum an ta'budu wa la tushriku bihi shay'an, Allah ya yarda ku bauta masa kada ku yi shirka da shi da wani abu, wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an, kuma Allah ya yarda ku haɗe a game da igiyar Allah gaba ɗayan ku musulmai, ku yi riko da wannan igiya ta Allah. Wa an tunasihu man wallahu lahu amrakum, wanda Allah ya bashi shugabancin ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi masa nasiha. Waɗannan abubuwan guda uku Allah yana so, wato Allah yana son ku bauta masa, Allah baya son ku yi shirka da shi, Allah yana son ku yi riko da igiyarsa gaba ɗayan ku, Allah yana son ku riƙa yin nasiha ga shugabanni. Waɗannan abubuwa guda uku duka Allah ya yarda da su. Sannan Allah ya yarda da qila wa qala wa ida'atal mali wa kasrata su'al. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya son wato kace nace, maganar da ba ta da asali kenan, kamar gulma wa ida'atul mal da ɓata dukiya shine almubazzaranci, wa kasratu su'al da kuma yawan roko. Wasu malamai suna cewa yawan tambaya. Kaga kenan daga cikin abubuwan da Allah ke so gare mu shine riko da wannan igiyar ta Allah, shine littafin Alqur'ani. Al-i'tisamu bi hablillah huwa al-muhafazatu ala ta'atihi. Abinda ake nufi da riko da igiyar Allah shine a tsare biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ana kulawa da umarninsa, ana kiyaye umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, li ajli anna Allah amara biha wa ahabbaha. Saboda duk abin da Annabi yayi umarni da shi, to babu shakka zaka samu Allah shine yayi umarnin, kuma Allah maɗaukaki yana son wannan abin. La li majarradil ada, idan ma aka samu kana son wani abu, to ana son kai musulmi a samu kana son abin ne saboda Allah yana son shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shi, ba wai saboda ka saba kawai ba. Ana son inda aka samu wato kana ƙaunar wani abu, to a shari'ance ana son wannan abin ya kasance Allah Tabaraka wa ta'ala yana son shi, shi yasa kai ma kake son shi. Idan Allah baya son shi, to ana so a samu kai ma baka son wannan abin. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Talq bin Habib fi taqwa, yana cewa hiya al-amalu bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah wa tarku ma'siyati Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Abinda ake nufi da kai biyayya ga Allah, wato shine ka bi umarnin Allah akan hasken da ya zo ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana fatan ka samu lada saboda biyayyan da kai ma Allah, sannan ka bar saɓon Allah. Me yasa zaka bar saɓon Allah? Saboda kana tsoron ukubar da Allah maɗaukaki zai maka. Don haka duk inda ka kewaya cikin Alkur'ani, idan ka samu kalma ta al-isma, zaka ga tana magana ne akan neman tsaro Tsaron nan baya samuwa sai ta hanyoyi guda biyu, kamar yadda malamai suka yi bayani. In ma ka samu tsaro kai tsaye saboda ka roki Allah, shine ka daga hannuwanka kace Allah ka bani tsaro, Allah zai baka, matuƙar sharadi kana da imani. Kamar yadda Allah ya faɗa yana cewa wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Hanya ta biyu ita ce bin dokokin Allah. Duk wanda yake bin shari'ar Allah, to ko da bai ɗaga hannu ya nemi tsaron Allah ba, zai samu. Allah maɗaukaki zai bashi tsaro matuƙar yana kiyaye dokokin Allah gurgudun hali. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai a lokuta daban-daban, kamar misali hadisin al-Imam Malik bin Anas yana cikin littafin Muwatta, Kitabul Qadar, babun nahyi anil qawl bil qadar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum amrayn, na bar muku al'amura guda biyu, lan tabillu ma tamassaktum bihima, ba za ku ɓace ba matuƙar kuna riko da abubuwa guda biyu ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kitabullah, na bar muku littafin Allah, wa sunnatu nabiyyihi, kuma na bar muku sunnar annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin Abu Huraira yana cikin Muwatta na al-Imam Malik mausulan, ya kawo shi a wato a cikin littafin Muwatta za ka samu wannan hadisi na 2618, kuma hadisin yana cikin Sahihu Muslim, ya taho mutawwalan, bai zo da lafazin wa sunnati ba, hadisi na 2218, da kuma Sunan Ibn Majah, hadisin Jabir bin Abdullah da kuma Sayyidina Ali bin Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa taraktu fikum amrayn, na bar muku al'amura guda biyu, lan tabillu ma tamassaktum bihima, ba za ku ɓace ba muddin kuna riko da waɗannan abubuwa guda biyu, kitabullahi wa sunnatu nabiyhi, na bar muku littafin Allah, na bar muku sunnar annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin shi ake kira hadisu saqalai, hadisin da yake magana akan nauyi guda biyu, saboda kowane ɗaya daga cikin su yana da nauyi. Littafin Allah yana da wahalar ɗauka, haka kuma sunnar Manzon Allah tana da wahalar ɗauka. Haka yadda ya zo cikin wata riwaya ta al-Imam Bukhari da Muslim, yana cewa inni tarikum fikum thaqalain, kitaballah wa sunnati, falan tabillu ma tamassaktum bihima. Muddin kuna riko da alqur'ani, ahlul kitab mutane ne waɗanda suke kin gaskiya da gangan. Sannan Allah ya gargaɗe su, idan kuka bi to babu shakka za su raba ku da addinin Allah. Sannan Allah ya gaya mana mafita, ya ce wanda duk yayi riko da igiyar Allah faqad hudiya ila siratin mustaqim, ya samu shiriya zuwa ga tafarki madaidaici, baya bukatan wata shiriya da ta wuce wannan. Don haka kenan a duk sa'ilin da ya zamanto wata mas'ala ta taso a cikin ƙasa, kamar misali mas'alar da ta shafi a bankin musulunci, don ka kafirai sun yi tsaye ba su faɗa, wannan bai kamata ya sa a same ka da suni ba. Me dalili? Saboda abin da Allah da kansa ya faɗa cikin Alqur'ani, yana cewa wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wanda duk yayi riko da Allah, to wannan mutumin ya samu kyakkyawan tsaro. Sannan in ka lura, in banda albarka da ke cikin karantarwar manzon Allah, a ce maka an waye gari a duniya a yau kowace ƙasa suna nuna adawarsu ga addinin musulunci, sai da aka waye gari kafiran su da kansu suna sha'awar a kai musu bankunan musulunci ƙasashensu, don ya tabbata cewa akwai shiriya a cikin tsari na bankin musulunci. Wannan ko karantarwa ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato wannan yana nuna maka abin da manzon Allah ya faɗa, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar yadda ya zo cikin hadisai da yawa, yadda malaman sunna suke faɗa, la ismata li ahadin illa min Allah, babu wanda zai samu tsaro sai dai in tsaron nan daga Allah ne. A ce maka banki wanda duk ya kai girma a duniya ba shi da cikakken tsaro in banda bankin musulunci, babu. Domin kuna da labarin bankunan da suka dinga rushewa Amurka, wanda har ta kai ga gwamnatin Amurka ta girgiza saboda rushewan manyan bankunanta. In ka koma ƙasar Birtaniya, irin wannan ya auku da ita. Ashe in ana batun ilimi ne da.
Da ci gaban zamani ya kamata a ce waɗannan ƙasashe idan sun kafa banki, wannan bankin ya samu cikakken tsaro. Amma ya aka yi bankunan su suka rushe? Saboda waɗannan bankuna ba su da tsaron Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma bankin musulunci yana da tsaron Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai aka wayi gari ƙasashen kafirai wallahi sun kai ga sallamawa, suna buƙatar ma a kai musu tsarin bankunan musulunci ƙasashen su, saboda ci gaba suke nema, ba wai addinin da ya dame su ba, a'a, abin da zai kawo musu maslaha a rayuwarsu, wannan ita ce buƙatar su. Don haka babu shakka abin da addinin musulunci ya karantar da mu shine la asima illallah. Wannan wajibi ne kowane musulmi ya yarda da shi. La asima illallah, babu mai ba da tsaro banda Allah. Duk inda za a gaya maka cewa wannan bankin ya shekara 100 da kafawa, au bai gagari Allah bai ka da shi a gobe da safe. La asima illallah, babu mai ba da tsaro in ba Allah ba. Kuma babu wani banki wanda zai tabbata da tsaro ɗin in ba bankin da yake da tsari na addinin Allah ba. Wannan shine gaskiyar magana. La asima illallah, saboda abin da Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ya ce masa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, ya kai manzo ka isar da saƙon da aka saukar maka. Wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu, idan baka aikata ba to baka isar da saƙon da Allah ya baka ba. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah shi zai baka tsaro game da mutane. Wanda Allah ya bashi tsaro ya gama samun tsaro. Inna Allah la yahdi al-qaumal kafirin, lalle Allah bai shirya aikin mutane kafirai. Idan Allah ba zai shirya aikin su ba, to babu abin da kafiri ko zai tsara wanda zai tabbata mai albarka. Komi dadewa sai wannan abin ya faɗi saboda bayi da tsaron Allah. Wanda yana suratul ma'ida aya ta 67. Akan haka ne in ka duba tafsirin Ibn Sa'adi yake cewa hadhihi himaya wa ismatun min Allah li rasulihi min an-nasi. Wannan magana da Allah ya gaya wa Annabi Muhammad ya ce masa ka faɗi gaskiya, Allah shi zai baka kariya. Sai Ibn Sa'adi yake cewa yambagi an yakuna hirsuka ala ta'lim wa tabligh. Kai ɗalibi in zaka je karatu, kwaɗayinka shine zaka nemi ilimi don ka san addinin Allah kuma zaka isar da saƙon manzon Allah. Idan wannan shine kwaɗayinka, wala yusnika anhu khawfun min al makhluqin. Ibn Sa'ad yake cewa kada tsoron wani taliki ya hana ka ci gaba da karatunka, kada tsoron ɗan adam ya hana ka yin wa'azi ka faɗi gaskiya, saboda wancan alkawari da Allah ya wa Annabi Muhammad, alkawarin nan yana bin wanda ya yi riko da sunnar Manzon Allah. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahu ya'simuka minan nas. Me dalilin da yasa Allah zai bawa Annabi kariya? Saboda ya ce masa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da abin da aka saukar maka wajen Ubangijinka, wato ka isar da saƙon Allah, zaka samu tsaron Allah. To duk wanda ya isar da saƙon Allah zai samu tsaron Allah. Fa inna nawasihim biyadillah, duk inda mugu ya kai ga tsara mugunta, gashin goshinsa yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala, inji wannan malami, kuma gaskiya ne, sai yanda Allah ya ga dama zai yi da shi. Wa qad takaffala bi ismatika fa anta innama alayka al-balagul mubin. Kai aikinka shine isar da saƙon Allah, matuƙar babu son zuciya zaka faɗa daidai, to kamar sauran aikin ga Allah. Allah shine mai ba da kariya. Wa ammal kafiruna alladhina la qasda lahum illa ittiba'a ahwa'ihim fa inna Allah la yahdihim wa la yuwaffiquhum lil khair bisababi kufrihim. Shine Allah yake cewa Annabi Muhammad inna Allah la yahdi al qaumal kafirin. Kada ka ji tsoron kafire wajen isar da saƙon Allah. Wannan kamar ayan nan yana da akwai buƙatar wanda zai isar da ita ga gwamnan banki. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu. A ce kana musulmi ka samu gwamnan Central Bank na Najeriya, Inda ake tsara dukkan wato wani nau'i na kuɗin ruwa, kana musulmi ka bar wannan kujeran baka gyara wannan barna ba, to wallahi bayan kujeran Fir'auna a wutar jahannama da wuya a samu kujeran da take tsakanin naka da nashi. Saboda riba tana da bala'in haɗari ga al'umma. Wa abu ne wanda malamai sun karantar. Allah ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka isar da saƙon Allah, ka bar maganar tsaro ga hannun Allah. Allah kake wa aiki. Wallahu ya'simuka minan nasi, Allah shi zai baka kariya game da mutane. Inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Shine Allah yake ka sani Allah bai shirya aikin mutane kafirai. Kenan la asima illa Allah, babu mai ba da tsaro face Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda Allah ya yi nufin ya hallaka to fa dole sai ya halaka, babu wanda ya isa ya kawar da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fala asima lahu kama qala azza wa jalla, yanda Allah yake faɗa yana cewa amma lakum min Allah min asim. Wanda al-Imam ar-Razi in ka duba tafsirinsa ya ce wa alam, ka sani ya kai dan uwa, annahu la asima min Allah la fi dunya wa la fil akhirah. Ko a nan duniya zuwa lahira babu yanda za a yi dan adam ya samu tsaro face daga wajen Allah. Duk wani wanda ya ce zai baka tsaro yaudara ka yake wallahi. Tsaron duniya da lahira, in ji al-Imam Razi ya ce wa alam annahu la asima min Allah la fi dunya wa la fil akhirah. Fa inna qada'ahu, saboda hukuncin Allah muhitun bi jami'il kainati. Idan Allah ya hukunci yana kewaye kowace halittar Allah. Babu abin da ya isa ya kawar da wannan hukuncin na Allah Tabaraka wa ta'ala, bi ma'ana la mani lahu wa la waqin yaqihum min azabihi ta'ala. Don haka idan Allah ya yi hukunci, wannan hukuncin nashi dole sai ya tabbata. Illa anna al-ghaliba ala taba'i al-afiya annahum fil hayati al-ajila mustajiluna bi a'malihim wa muradatihim, amma ba'da al-maut fa kullu ahadin yaqirru bi annahu laysa lahu min Allah min asim. Anan duniya shine ma ake iya maka ƙarya a nuna maka akwai wanda zai iya baka tsaro, amma a lahira kowa ya tashi ya sani babu mai bashi tsaro face Allah. A wannan dalili yasa lokacin da wani yake wa ‘yan majalisar Fir'auna wa'azi game da Annabi Musa alaihi salam, yake ce musu wa ya qaumi inni akhafu alaikum
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد.
yawma tuwallu.
يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
A nan duniya ne ake iya ƙaryar ana iya ba da tsaro, a lahira kan ma babu ma wanda ya isa ya ce yana iya ba da tsaron. A yanzu ne ma wani ke iya burganta, amma a lahira babu wanda ya isa. Don haka yasa wannan bawan Allah yake ce ma majalisar Fir'auna, ya kaumi, ya ku jama'a ta, inni akhafu alaikum yawmat tanadi, ina ji muku tsoron ranar alkiyama. Wannan rana yawma tuwalluna mudbirina, ranar da kuke juyawa kuna gudu, malakum min Allah min asim, kuma babu wanda zai baku kariya game da Allah a wannan ranar. Inda duk ka gudu kana tafiya ne wajen Allah. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. Annabi Nuhu alaihi salam lokacin da aka yi ruwan tufana ya kirawo ɗansa, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, lokacin da wannan yaro ya hau kan dutse yana ce masa wa nada Nuhu ibnahu.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Wa qala wa nada Nuhu ibnahu, lokacin da annabi Nuhu ya kira ɗansa, wa kana fi ma'zilin, ya keɓe wuri guda yaron bai hau jirgin annabi Nuhu alaihi salamu ba, ya ce masa ya bunayya, ya kai ɗana, irkan ma'ana, ka hau wannan jirgin tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kar ka zauna cikin na baya kafirai. Me ɗan ya ce masa?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج وكان من المغرقين.
Qala, sai ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, zan tafi ga wani dutse wanda zai tsare ni game da wannan ruwa. Qala, sai ya ce masa la asima al-yawma min amrillah. Ya kai ɗana, babu wani mai ba da tsaro a yau game da al'amarin Allah illa man rahima, sai dai kawai wanda dama can Allah ya rubuta masa cewa yana samun rahamarsa. Wa hala bainahum al-mawj, sai ga igiyar ruwa ya shiga tsakaninsu, fa kana min al-mughraqin, nan take zan cikin waɗanda suka nutse a ruwan da aka yi a zamanin Annabi Nuhu alaihi salam. Kaga kenan la radda li qada'ihi wala mu'aqqiba li hukmihi wala galiba li amrihi ta'ala. Babu wanda ya isa ya tunkuɗa hukuncin Allah, babu wanda ke iya canza abin da Allah ya kaddara ma bawa. Don haka tsoron mutuwa bai hana ka faɗin gaskiya. Idan ma ka ƙi faɗa, mutuwar idan Allah ya rubuta dole sai ta zo. Don haka kai ka faɗa, batun tsaronka ka bari ga Allah, iyaka ka faɗi gaskiya. Shi yasa Allah yake wa man ya'tasim billah, wanda duk ya nemi tsaro wajen Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, wannan ya samu shiriya zuwa ga tafarki madaidaici. Ibn Sa'di yana cewa thumma akhbara anna man itasama fatawakkala alayhi. Allah ya ba da labarin cewa wanda ya nemi tsaron Allah, ya dogara da Allah, wamtana bi quwwatihi wa rahmatihi an kulli sharri, yana neman kariyan Allah, yana neman wato yana tawassuli da ƙarfin Allah, yana neman rahamar Allah, Allah ya masa kariya game da kowane sharri, wa ta'ala bihi ala kulli khairin, ya iya samun wato damar taimakon addinin Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim. To wannan ya samu shiriya zuwa ga tafarki madaidaici, musilul lahu ila gayatil marghub, wanda ke isar da shi ga makurar da yake neman cin mata. Wato idan kana da wata buƙata, ka yi riko da addinin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai isar da kai zuwa ga wannan manufa taka. Abinda kake neman ka samu, Allah zai baka. Li'annahu jami'un jama'a bayna ittiba'ir rasul wa aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi wa bayna al-i'tisam billah. Kamar yadda Ibn Qayyim al-Jawziyya yake faɗa cikin Madarijus Salikin, yana cewa faqad ajma'a al-arifuna, masanan ilimi malamai fahimtar su ta zo daidai, ala anna al-khizlan, abin da ake cewa taɓewa, an yakilaka Allah ila nafsika, shine Allah ya barka ka kula da kanka. Wato malamai a tsawon tarihin musulunci sun yi ittifaqi da wannan, inji Ibn al-Qayyim. Ka duba al-Madarij salikin, faslun manzilatul i'tisam, mujalladi na farko, shafin 459. Waye ya tabe? Ibn al-Qayyim ya ce malamai kaf sun ce ai taɓaɓɓe shine wanda Allah ya bar shi ya tsare kansa. Wanda shine taɓaɓɓe, Allah ya bar shi ya tsare kansa da kanshi. Wa yukhalli bainaka wa bainaha, Allah ya ƙyale ka da ranka ka yi ma kanka tsaro. Wa tawfiq, waye ake cewa yayi muwafaka, wato ya dace? In aka ce wane ya dace, to shi ne mutumin da ya dace da samun gudunmawar Allah, mutumin da Allah ke bashi tsaro. Wato Allah ya kilaka Allahu ila nafsika, Allah bai barka ka kula da kanka ba, yana kulawa da kai. To waɗannan mutane guda biyu suna da bambanci, da wanda Allah yake kulawa da shi da kuma wanda Allah ya ƙyale shi ya kula da kanshi. Babu shakka kuma kowannensu akwai shi, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa, yana cewa to hatta wanda Allah ya ƙyale shi ya kula da kansa, idan yayi sa'a yana iya komawa ga samun rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Waye wanda Allah ya bar shi ya kula da kansa? Shine wanda ke ganin Allah baya iya masa sai ya hada da neman taimakon bayin Allah. Misali, ba zai iya samun tsaro a jikinsa ba sai ya hada da aljani. Ba zai iya samun tsaro a gidansa ba sai ya hada da boka ko matsafi. Ba zai iya samun tsaro a abin hawansa ba sai ya yi wata tsatsuba. Wato shi yana ganin ba dan adam baya iya zama haka kurun ba tare da ya ta'allaka da kowa ba sai Allah. Shi baya ganin hakan zai yiwu. To wanda duk ya samu kansa a irin wannan hali, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan babu shakka shine tababbe, Allah shi kare mu.
Wanda yake ganin shi ne zai tsare kansa, ba Allah ne zai bashi tsaro ba. Abinda zai gwada maka kuskuren wannan fahimta, lokacin da ɗa yake zuwa duniya ana haihuwansa jinjiri. Wannan jinjiri yana fitowa duniya, zaka ga komai nashi Allah Maɗaukaki ya gama halittarsa, an tsara masa yawan yatsu, wani bai fi wani tsawo ba, misali yatsun dama da na hagu, an daidaita idanunsa, karan hancinsa, bakinsa, kansa, kunnuwansa, an gama komi. Ya fito duniya ya tsala ihu don ya tabbatar maka yanda ka ga waje lafiya haka ma ciki lafiya. Jinjiri lokacin da aka haife shi, amma ana haihuwansa sai uwa ta ce maza ku nemo masa magani saboda akwai mayu unguwan nan. Yanzu da ya zo duniya za ki ɗau tsaron shi da yake cikinki, waɗannan abubuwan da duk Allah ya yi, shi aljani da kake ganin za ka iya kare kanka daga kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yajri min ibni adama majra dami, aljani yana tafiya jikin ɗan adam duk inda jini yake shiga. Kaga kenan hatta lokacin da wannan jinjiri yake mahaifa aljanin yana iya isa gare shi, amma Allah maɗaukaki shi ya ba wa jinjirin nan kariya har zuwa lokacin da ya taho duniya. Amma sai da ya taho duniya sai kake ganin yanzu zaka karɓi wannan aikin na bashi kariya, dan in aka bar shi haka to babu shakka zai haɗu da fitintunu da bala'i rigingimu irin na wannan zamani. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce duk mutumin da yake da wannan tunani ya samu kansa cikin tabewa, Allah shi kare mu. Li'annahu subhanahu wa ta'ala takhalla bainahu wa baina nafsihi, Allah ya ƙyale tsakanin mutumin ya kula da kanshi, tunda ka ce kai zaka kula da kanka sai Allah ya bar maka wannan aiki. Fi hadhihi takhliya bainaka wa baina dhanbi wa khizlanika hatta waqatahu hikamun wa asrarun. Duk da cewa zaka ce me yasa Allah ke ƙyale mutum, kamar misali yaya Allah ke ƙyale fasiki ya kai ga fasikanci, me yasa Allah bai hana shi ba? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake akwai hikima hatta cikin wannan tsari da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana barin mutum ya saba mishi domin ta hanyar saɓon idan ya dace da rahamarsa sai ya zamanto kuma wani ƙarin lada ne gare shi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana cewa lokacin da mutum ya saba ma Allah ya zamanto ya nisance shi, a wannan lokaci idan akwai imani a tare da shi kullum yana burin a ce ya da komawa kusa ga Allah. A shi yasa kake gani idan watan Ramadan ya zo jama'a suke dawowa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama ba su yi ban kwana da shi ba sai dai sun yi nisa, amma a kullum suna saban Allah, kullum suke saban Allah, zuciyarsu tana damun su, sukan yi nadama ina ma sun bari. A don haka yasa da zaran watan Ramadan ya zo sai kaga jama'a sun taho an dawo kusa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan tunanin zafi da kake ji kana nadama kana ta addu'a Allah ya taimake ka, lada kake samu Allah madaukake yana rubuta maka. A don haka har kuma zuwa lokacin da zaka dawo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Ibn Qayyim ya ce idan mutum ya kai halin da aka ce baya ma jin zafin yana sabon Allah, yana zunubi din, amma ko ya tuna yana zunubi yana ganin ba ma zunubi yake aikatawa ba. Idan mutum ya kai ga wannan hali sai ya ce to a gazahu wa fa'uba alaihi, abu ne wanda ke wahala ga wannan mutumin a ce ya tuba ya dawo ga Allah. Don haka inda zaka duba zuciyarsa babu sauran imani, saboda in akwai imani a zuciyar bawa to za a samu jifa jifa mutum yakan yi tunani abin da nake yi ɗin nan ba shi da kyau, ya kamata in tuba. Komi yawaita maimaita abin da mutum yake idan yana da sauran imani za a samu yana da dama, yana cewa har ma mutum yakan yi ɓacin rai, har ma yakan samu kansa lokacin da zai yi addu'a yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya gyara halinsa, Allah ya sa ya koma ya zama mutumin ƙwarai. To idan aka ce mutum ya kai, ya ce fa innahu law kana hayyan la ahzanahu irtikabuhu lizambi. Idan mutum ya kai halin da ya zamanto baya ma jin zafin yana sabon Allah, to zuciyarsa ta mutu. Domin da a ce zuciyarsa tana da rai to za a samu yana nadama, komi kankantar nadamar dai za a samu yana yin ta game da sabon Allah Tabaraka wa ta'ala da yake yi. Sai ce fal ikraru alal ma'siya ma'siyatun ukhra. Na'am, ka ci gaba da sabon Allah wani sabo ne na Allah, kana saba ma Allah sannan kuma baka tuba ba, kana daɗa maimaita wannan sabon Allah, shi kansa wani zunubi ne. Kin tuba zunubi ne.
To amma rashin nadama din muninsa ya fi maimaita wannan zunubin da ake aikatawa. Yace wal qu'udu an tadarukil Farid min al ma'siyati israrun wa ridan biha. Idan mutum ya ci gaba da maimaita laifi, ya zamanto bai yi tunanin ya bari ba, to malamai suna hukunta cewa wannan mutumin ya yarda da abin da yake aikatawa kenan, duk da cewa a zuciyarsa akwai nadama. Amma inda a ce akwai nutsuwa, to babu shakka da wannan ya bar saƙon da yake ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa zalika alamatul halaki, wannan ko alama ce ta halaka. Domin duk sa'ilin da ya zamanto kaga ka riƙe wani saƙon Allah kana yawan maimaitawa baka bari ba, to wannan alama ce da take gwada kana daɗa nisantar Allah, kana kusantar halaka. Allah shi kare mu. Wa ashaddu min hadha kullihi al-mujahara bi-dhanbi ma'a tayaqquni nazari rabbi jalla jalaluhu min fawqi arshihi ilayhi. Mutum yana sabon Allah a fili, ya san cewa Allah yana ganin sa daga saman bakwai. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake don haka yasa zunubi wato shu'umin al'amari ne. Idan mutum yana yansa to yana tsakanin mutane biyu, ko dai yana tsakanin mutumin banza ko yana tsakanin kafiri, ɗayan biyu ne. Saboda idan misali ka ɗauki zina, lokacin da mazinaci yake zina, mazinacin nan in musulmi ne, shin ya yarda Allah yana kallon shi? Amsa tambaya ita za ta gaya ma matsayin wannan mazinaci. Idan ya yarda Allah yana kallon shi, kenan ya yarda cewa Allah yana da cikakken iko, yana iya ganin mutum a ko ina yake, mutum baya iya buya, to na'am musulmi ne kenan ko? Tunda ya yarda Allah yana kallon shi a lokacin da yake zina, musulmi ne. Amma tunda ka yarda Allah yana kallon ka, amma kuma kake yi masa irin wannan zunubi, za a saka a wani babi, babin marasa kunya, waɗanda ba su jin kunyar Allah. Kana gani na bari in saba maka ya Allah. To idan aka saka a babin marasa kunya, kaga dai mutum ba zai tsira ba a kiyama. Wannan kuma shi yafi sauƙi. Yace wa in lam yu'min bi nazarihi ilayhi, to idan aka tambaye ka, ka yarda Allah yana ganin ka lokacin da kake zina? Sai ya ce ni ban yarda Allah yana gani na ba. To daga wannan lokaci ya koma babi na kafirai, saboda duk wanda bai yarda Allah yana ganin shi ba, wannan mutumin ba musulmi ba ne. Dan haka yake maganin fasikanci shine maganin illata shine barinta. Idan mutum ya ci gaba da fasikanci, to babu shakka ko dai bai kafirta ba, yana daɗa nisantar Allah Tabaraka wa ta'ala. Bainal kufri wal insilakh min ad-din, yana tsakanin kafirci da kuma tube addini a aje wuri guda. Ka duba littafin sa Madarijus Salikin, mujallal na farko, shafin 459, yayi magana mai tsawon gaske game da yanda ake samun tsaron Allah Tabaraka wa ta'ala. Yake cewa don haka a kullum musulmi yayi tunanin yana saban Allah sai ya ji zafi a zuciyarsa, to wannan musulmin ana masa fatan akwai ragowar imani a zuciyar shi. Idan aka kai lokacin da mutum baya ma jin zafin yana saban Allah, to wannan mutumin lallai babu sauran imani a zuciyar shi. Allah shi kare mu. Malamai suna cewa tsaro na Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke bawa mutum tsira na kiyama kamar yadda tsaron Allah ke bawa mutum tsira na duniya. Saboda ayar da muka karanta, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira illa allazina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minin. Al-imam ar-Razi yana cewa inna hadhihi al-aya fiha taglizatun azima 'ala al-munafiqin. Aya tana nuna akwai tsananin hukunci akan munafikai, saboda wa zalika li'annahu ta'ala sharaqa fi izalati al-iqabi anhum umuran arba'a. Kafin Allah ya raba munafiki da azaba, sai an samu sharuɗa guda huɗu. Idan munafiki yana son ya kauce ma azabar Allah a ranar tashin kiyama, dole sai an samu sharuɗa guda huɗu. Na ɗaya, at-tauba, ita ce tuba. Shi yasa Allah yake illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba. Kaga sharadi na farko. Na biyu, islahul amal, munafiki ya gyara aikinsa. Shi yasa Allah yake wa aslahu, illal ladina tabu wa aslahu. Fatawbatu anil qabih, idan aka ce wane ya tuba ya bar mummunan aiki, ba dole ba ne kuma wanda ya bar mummunan aiki a samu yana kyakkyawan aiki. Shi yasa Allah yake bayan tuba wa aslahu, bayan an tuba a gyara aiki.
Wato islahul amal ibaratun anil iqdami ala hasan, ya zamanto mutum bayan ya tuba a same shi kuma cikin mutanen ƙwarai, yana ayyuka masu kyau. Na uku, Allah ya ce al-i'tisamu billah, yayi riƙon Allah. Illa allazina tabu wa aslahu wa tasamu billah, waɗanda suka tuba suka gyara ayyukansu suka riƙe Allah. Yaya ake riƙon Allah? Wa huwa an yakuna garbuhu min at-tauba, shine lokacin da zaka tuba ya zamanto niyyarka da za ta sa ka tuba ita ce yardan Allah, ba wai saboda biyan wata buƙata ba. Wannan dalilin yasa malamai suke cewa duk sa'ilin da aka samu mazinata guda biyu, namiji da mace, kamar mazhaba ta al-Imam Malik bin Anas ta fi tsanantawa akan cewa babu aure a tsakaninsu. Dalili, saboda akwai sharadi na tuba. Shi kuwa tuba, kaji yadda Allah ya faɗa game da tuba ma na munafiki: illal ladzina tabu wa aslahu wa tasamu billah. Lokacin da ka tuba, ka tuba ne domin Allah ko ka tuba ne don ka auri wannan mata? To galibi zaka samu waɗanda suke zina daga baya su yi aure. In suka ce mun tuba, sun tuba ne dan za su yi auren, ba wai sun tuba ne dan nadamar abin da suka aikata ba. Shi yasa al-Imam Razi yana fassara wannan aya ta 145 na suratul Nisa, yake cewa munafiki ya samu sharuɗa guda huɗu kafin Allah ya karɓi tubansa, kafin Allah ya kawar da azaba akan shi kai. Na ɗaya, ya tabbata ya tuba. Na biyu, ya gyara aiki. Na uku, ya yi riko da Allah. Me ake nufi da ya yi riko da Allah? Ya tuba ne don Allah, ba wai don yana son wani abu ba. Ya tuba ne saboda kawai nadamar abin da ya aikata da kuma fatan ya kusanci Allah, ya samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallal na 32, shafi na 110, yayi maganganu a game da sabanin fahimta da aka samu tsakanin malamai dangane da tuban mazinaci. Yana cewa babu shakka idan mazinaci ya tuba tuba na hakika, yana iya auren mazinaciya, wato yana iya auren matar da yayi zina da ita. Amma tuba na hakika, to kalmar tuba na hakika ya za a yi a tabbatar? Shine abin da Allah wa atassamu billah, abin da Allah ya faɗa. Yaya ake nufi da al-i'tisamu billah? Malamai suna cewa to idan mace ya zamanto karuwa ce, an sani fasika ce, to idan ta zo rana ɗaya ta ce na tuba, dan haramun ne mutum ya auri karuwa, haramun ne mutum ya auri mazinaciya. Idan ta ce na tuba, haramun ne a ƙulla wannan aure sai an tabbatar da ingancin tubanta. Ya za a yi a tabbatar da ingancin tubanta? Sai mutanen da suka shaide ta da zina sun shaida cewa wance ta tuba saboda kyawun aikinta da ake gani. Don haka tuban mazinaci yake da wahalar gaske, haka nan kuma tuba na munafiki. Allah shi kare mu. Na huɗu, malamai suna cewa riko da Allah shi ke zama sababin samun aljanna. Kaga baka samun tsaro na duniya sai a wajen Allah, baka samun wato tsaro na lahira sai a wajen Allah, baka samun gidan aljanna sai a wajen Allah. A suratul Nisa'i aya ta 175 mun karanta, Allah ya ce: ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina, fa amma allazina amanu billah wa aqsamu billah fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. In ka duba tafsirin Ibn Kathir, yana cewa abin da aya take tabbatarwa ita ce wato imani da al-i'tisam. Bayan an yi imani ya zamanto an yi riko da igiyar Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan shi ke sa mutum ya samu gidan aljanna. Riko da igiyar Allah kuwa dole sai an yi riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan ka dawo, me yasa kafirai suke kyamatan dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala? Inda za ka yi makanka wannan tambaya, kamar misali da aka ce za a kaddamar da bankunan musulunci a ƙasar da yasa kafirai suka yi ta akan wannan al'amari? Me dalili? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu amsa cikin Alqur'ani tuntuni. Da farko dai Allah ya faɗa, yana cewa: fa asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا. وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi, duk waɗanda suke da girman kai a duniya, Allah yake zan kawar da ayoyina, ba za su iya aiki da ita ba. Allah shi kare mu. Don haka yasa girman kai yake da illa. Masu girman kai a duniya Allah zai hana su shiriyarsa. Don haka mai girman kai babu makawa, makomarsa ita ce wuta. Allah shi kare mu daga kafiri har musulmi. Don haka yasa ana maganar waɗanda suka ƙi bin shari'ar Allah, Ahlul kitabi. Allah ya fara ba su littafi kafin Annabi Muhammad. Littafin at-Taura yana wajen Yahudawa tun kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam. Lokacin da Annabi Isa ya taho, aka ba shi littafin al-Injil ya karantar da mutane. Kiristoci suna riko da littafin da suke ganin Injil ne har zuwa bayyanan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da manzon Allah ya bayyana ya kawo dokoki na musulunci, sai ya zamanto littafan da suke riƙe da shi ma ba su yarda da su ba, bare kuma su yarda da na Annabi Muhammad. Saboda haka Allah madaukake yake cewa ni na yi alkawari duk masu girman kai zan kawar da wato hanya ta shiriya gare su. Wa in yaraw kullu ayatin la yu'minu biha, ko da za su ga dukkan wata aya ba za su yi imani da ita ba. Wa in yaraw sabila rushdi la yattakhiduhu sabila, idan sun ga hanya ta shiriya ba sa rikonta a matsayin hanya ta tsira. Wa in yaraw sabila rushdi la yattakhiduhu sabila, wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhiduhu sabila, idan sun ga hanya ta halaka, wannan hanya ita ce suke riko wacce ya kamata a bi. Don haka yasa zaka ga a ce maka mai addini yana ƙarfafa a kafa bankuna masu ta'ammuli da kuɗin ruwa fiye da a ce an kafa banki wanda baya mu'amala da kuɗin ruwa, wato bankin musulunci. Saboda Allah Maɗaukaki ya batar da basirar shi, shi ya fi sha'awan hanya ta halaka akan hanya ta tsira. Zalika bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha gafilin, saboda sun ƙaryata ayoyinmu. Allah ya saukar da Attaura, ba su yarda da ita ba. Mun karanta muku ayoyi da surori wanda suke cikin Bible, ga sunan ba su yarda da su ba. Tunda ba su yarda da su ba, kanu anha gafilin, sun gafalta, su rafkanu. Allah sai ɗaya bi albarkar littafin daga wajensu, sai kaga suna faɗa da addinin Allah kai tsaye ba tare da suna ganin akwai wata damuwa ba. Don haka ko da yaushe musulmi ya fito da wata sabuwar hanya sai su yarda. Saboda me? Saboda hasada. Hasada. Idan aka ce an kafa bankin musulunci a Najeriya, akwai ɗaya daga cikin sanannun fastoci da ake kiransa Fasto Bakari ne ko, wanda aka ce ya tsaya mataimakin Buhari, ina ji. Na ga wani abin da ya rubuta yake cewa kar ku yadda da maganan fastocin nan. Kaga fasto ne shi, ya ce kar ku yadda da maganganun su. Yace ni ina tabbatar muku in an buɗe bankin musulunci zan buɗe account a ciki. Idan an ki ɗauka na da sunana na fasto, zan sa sunan malam, wato saboda dai a yarda ni musulmi ne, ni ma in samu, saboda hanya ce da za ta samun mana tsira a ƙasar nan. Wanda fasto ne guda yake faɗa da kansa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce dukkan su ba, yake cewa wasu daga cikin su, ko ya ce akasarin su, saboda akan samu masu iya faɗan gaskiya jifa jifa. Allah shi samu gane. Amma hasada ita ke sa su suna faɗa da addinin musulunci, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana a suratul Baqara: wadda kathirun min ahli kitabi law
ود كثير من أهل الكتاب لو يضلونكم لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Law yaruddunakum Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi, da yawa Ahlul kitabi suna buri, law yardunakum, ina ma a ce sun yi dalilin da za su ku yi ridda.
Kaga ai abin da Allah ya faɗa mana sai ya tabbata gaskiya. Su burin su shine mu yi ridda, mu bar addinin, wato a taru a lalace, in ji kamar yadda Bahaushe ke faɗa. Min ba'di imanikum, bayan kuna da imani, a waye gari ku fara kun zama kafirai. Me yasa suke wannan buri? Hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da take cikin rayukansu. A ce yau musulmi yana da wani abin da zai iya gyara ƙasa wanda babu shi a Bible. Ce to akwai shi a Bible ai. Ce to ai ba su suka fara faɗa ba. Ko a'a, tun da za a kira shi da Islamic banking, ba za a kira shi da Bible banking ba, to ba su yarda ba. Inda za a haɗa shi da kalma ta Islam, har su za su yi faɗa da shi saboda hasada. Dan me za a ce musulunci ya gyara duniya? Wannan ita ce damuwarsu. Saboda haka duk abin da ka sani ba kyau yana da cikin Bible. Karuwanci babu kyau, sun yarda, amma za su ƙyale su yi. Saboda me? Saboda in sun fito sun yi faɗa da shi kamar sun taimaka wa musulmi. Shaye-shaye babu kyau, sun tabbata, sun sani saboda yana cikin littafin su. Amma in sun fito sun faɗa, sun taimaka wa malamin da ke wa'azi kar a sha giya. Su kuma abin da ba sa so shine duk abin da musulmi ke so, don haka a danna wannan gurin a ce a yi ta shan giya. A banki na musulunci halal ne, babu shakka sun sani, amma in sun fito sun goyi baya, to sun taimaka wa ci gaban musulunci. Abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani shi yake tabbata game da halayyarsu. Wallahi mun gode ma Allah da ya halicce mu musulmai, saboda addinin mu ya zo da gaskiya, ya zo da bayani gare mu. In Alkur'ani yana magana sai ka ɗauka yanzu manzon Allah yana dare. Saboda hassada da waɗannan mutane suke yi, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su. Wannan hassada ita ce ta sa zaka ga kafira ta shiga coci kamar tsirara, amma fasto bai ce mata ta bari, don in ya ce ta bari zai ce ta sa hijabi, in ya ce ta sa hijabi ta zama musulma. Nan ya kamata mu takaita. Allah madaukake ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kurakurai. Game da tambaya, to Allah muna sanar da ƴan uwa, in akwai mai tambaya ya zamanto ya rubuta, shine mafi dacewa. Kuma bi iznillahi ta'ala za mu karanta, za mu amsa wanda Allah maɗaukaki ya sa muka san amsarta. Sannan ina bawa mutane haƙuri saboda yau ina da tsananin rashin lafiya ƙwarai, da kamar zan ce a bari sai gobe, amma ni dai matsa akan sai mun yi karatun nan. Allah madaukake ba mu lada abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kurakurai da suka auku. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.